Karanta ko? Mun karanta daga na jiya yake wa ganinka, ya raya ka, ya girmama ka. A yi mun uzuri, ba zan faɗi abin da ke shi ne sababin abin da ke cikin wannan ɗin ba, amma wanda ya samu dama, amma ba dole ba, wanda ya ga zai iya, in ka je ziyara gaban shugaba, kowa da kalar yadda yake wa shugaba ziyara, masu zuwa sun sani. To in ka je ziyara, in Allah ya hore ma katina, to baitukan da suke farawa daga na ji yabo yake wa ganinka, ya raya ka, ya girmama ka, ya nuna ma abin da bai nuna wa mutum ko mala'ika ba, ya tsarkake zuciyarka, ya kuma ya kure sharrafa ka, ya kuma gaskata ka cikin kallon ka, yana kuma kaddara ka, goban ka tafi yanzu ka faɗi, ceto kai yake wa zunubi, in dai sakwanni suna motsawa to kana ƙara faɗi, ko ba jiki babu ruhi, kai ne madubin ilahi, ma wanda aka rabbuka hakan ya faɗa, kurewar dalili baya azaba in kana nan, ko me kace zai yi kenan, eh zai yi kenan, cikin aya ya faɗa, mu mun samu wannan. In dai ka karanta wannan ka iya ƙara salabbaikun magariyar cewa faɗin da alhamdu. Wallahi ba daga ni ba ne ba. Allah sarki, akwai yan uwa, akwai shawahi, eh akwai shawahi. Amma wanda ya samu dama ya ga zai iya, ya karanta wa shugaba. Wanda ya samu dama, in ka je ka gama daga babu salami ko abokan ziyarar da yake yi, to dabda za ka fita, dabda muwajaha an san ta, to ka gwada ka karanta. Eh, abuwa, ka gwada ka karanta, ka gwada ka karanta. Allah ya ba mu abin da yake bayarwa ga masu zuwa ziyara. Amma ba ni ba mai ba da bara ba ne, a daga farin cikin abin da Allah ya mana da wannan wajen, ni ma abin da Allah ya yi min mai tsada. Dan wallahi, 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 tun da ake ban abu kan in ta mahaukaci ko tun da nake karɓa, ni dai ban ji wata kyauta da na ji ta a kirjina irin ta abin da yake cikin wannan abiyat ɗin ba zuwa ƙarshe. Wallahi, wallahi, da haka wanda ya ga ba ta mai, wanda ya ga ya ga zai iya, zai iya. Ni ma an kyauta ce, yar hadiya ko da ake bayarwa, ni ma yar hadiya ce. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa annabi ya karɓa, Allah ya sa ya karɓa. To mu tafiya mai.
Assalamu alaika.